Wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, yau majalisin namu kusan ba za mu karanta hadithi ba, ko da majalisin hadithi ne. Za mu ɗauko abubuwa ne kamar guda uku mu yi bayani a kansu. Daga cikin abubuwan da za mu yi bayani, kusan hadda zan ba ku, inda bayanin ke magana akan falalar yi ma annabi salati. To kuma da bayanan da malamai suka yi kafin wani malami ya magana, a Allah ya riga ƙara magana. Ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To akwai wannan. Na biyu, kun san abin da ke faruwa a yanzu haka a zirin Gaza. To wannan abin da ke faruwa Gaza ko Gaza, abin da duniya ke kiran wurin shine Gaza, amma Gaza ne mahaifar Imamu Shafi'i ke. Irin ta'addanci da terrorism da ƙasar da ake kira Isra'il. Malamai ba sa kiranta Isra'il, da kuskure ne ma ka kira ta Isra'il. Zan yi bayanin wannan la'alla ɗan tarihi kaɗan kan abu, sannan kuma menene nauyinmu, menene ya wajaba a kanmu mu yi. Sannan kuma akwai na uku, to bayani da ke da alaƙa da misali ta'aziyar da muka yi kwanaki ta rasuwan ɗan uwanmu Malam Abubakar Giro, Allah ya rahamshe shi. Wato ina duba wani hoto namu sai na ga 2021 a mu a garin Kwantagora na ƙarshe kenan 21, wanda lokacin sarkin Kwantagora Sa'idu na Maska, Sarkin Sudan, haka ake kiran sarautar garin. Wani dalili ya kai mu garin, ka buɗe masallacin Juma'a, wanda a ranar ɗan sarkin garin 'yan ta'adda suka halaka shi. Ran Alhamis, karatun da ya mana wahalan mayi kenan saboda jimami. Washe gari dai kawai shi ya yi firi khutuba, ni kuma na ja sallar Juma'a a lokacin. To sai na tuna bayan mun yi ta'aziyar rasuwar shi, Allah ya rahamshe shi, kawo kusan wata ɗaya kenan ko mafi. Ya yi baƙin ciki kan abin da ya faru game da ƙungiyar Izala ko rashin haɗuwar. To wannan na da tsokaci a kai, ƙarin haske. Saboda duk tafiya ta sunna, to duk wanda ke kishin sunna dole ya damu da in wani abu ya kawo mu ita sunna ɗin tasgaro. Kai iya iyawarka kada jama'a ta rabe, ta haɗu. Sai din abi gagara, shikenan bayan da ka iya illa a yi ta addu'a. To bawan Allah nan, inda na samu labari a hira da aka yi da shi, Allah ya rahamshe shi, yana daga cikin abin da ya dame shi rabuwa. Gaskiya umarni na Ubangiji ne. Kuma da wani malami na sunna ai ba damuwa yake dan masu bid'a sun rarrabu, dama a rarrabe suke ai. Damuwar tafiyar sunna dan me za a rabu? Wannan rabuwar sifa ce ta waɗanda suke yan bid'a din ai. Tare da ɗan adam a samu rabuwa ba abu ne mai wahala ba. Ikhtilafi daban, iftiraqi daban, ji Imam Al-Albani. Yace waɗanda suka riga mu da ilimi da falala da nagarta ikhtalafu lakinnahum lam yaftariqu. Sai bambance tsakanin ikhtilaf da kuma iftiraq. Abu Yusuf yayi ma Imamu Abu Hanifa raddi ta hanyar ladabi, an gane. A Shaibani yayi ma Shafi'i, tsakanin Maliku da Alma a samu saɓani, wannan abu ne wanda yake normal. Tsakanin Abu Hanifa da Maliku an tattauna kan matsala ta ilimi tun bayan sallar magariba, ba su tashi ba sai bayan sallar asubahi. Ba matsala ba ne in an ta aka ɗago daga ruku'u mai da hannu ƙirji, wani ce aka saki, to mai matsalan ne? Wani ikhtilaf kenan.
Amma tafarruqi wala tatafarraqu shine abin da Allah ya hana. A haɗu akan gaskiya umarni ne na Allah. Duk wanda ya ce da kai ba zai yiwu ba, to ba kan gaskiya yake ba. Saboda Allah baya ba da umarni ka abin da duka. Karanta aya mai lamba 46, sura mai lamba 8, wa ati'u Allah wa rasulahu wa ya faɗi wannan wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Sai ce wasbiru, ku yi haƙuri. Ai an ƙare. Inna Allah ma'as sabirin. To bawan Allah ya rasu akan wannan damuwar kamar da na gaya muku. To wannan shine damuwar dukkanin ma wani mai kishin sunna. Wasu na da ra'ayin cewa a'a, ita ƙungiya ma ai ta ba shi da amfani. Muka ce a'a, mu a fahimtar mu a haɗu a yi ƙungiya wajen aikin alkhairi alkhairi ne. Matsalar ƙungiyanci shine abin da na sha faɗa kullum. Ba ƙungiya ce illa ba, ƙungiyanci shine illa. Haka na sha faɗa, ba ƙauye ne illa ba, ƙauyanci. Ba dabba ce illa ba, haka ba iska. To abin da ke faruwa kenan ƙungiyancin, domin ƙungiyancin shi hana a haɗu ɗin. Sai ga yawanci son zuciya ne. Shugabanci, waye shugaba, waye kaza kaza, lanyard, waye zai sa ainihin zare ana misali shine. To wannan shine nan duk wani mai abun nan. Umarni ne daga Ubangiji. In Ahlus sunna suna da shugaba ɗaya ya ce ku yi gabas a ƙasar nan, ku yi yamma, wallahi da ƙarfinmu ba ɗan ƙarami ba ne. To farraƙan nan Allah ya hana. Me dalilin rabuwar? To zan yi wannan bayani ne saboda wani abin da ya faru a shekarar 2016. Wannan tun da aka yi ban taɓa bayani ba, zan yi bayanin yau. Mun tafi aikin hajji a hotel ɗin Darut Tauhid a nan Makka. Ina zaune sai ga 'yan uwa manyan malamai masoya abokanan gwagwarmaya suka taɓa. Ina duba sai na a 'yan uwa ne nawa abokanan gwagwarmaya. Ku gaggaisa, suna wakiltan ɓangare ɗaya na Izala, shugabanni ne. Na ce da su to don Allah maganan haɗe wannan da ya abu me dalili? Na ce da su to wallahi ni kan zan rubuta ma shugabannin ƙasar nan wasiƙa akan a kira mu don a haɗu. Sun san an yi haka, ba sai na ce da wanda wani su sun sani. 2016 na kuma ɗauki takarda na rubuta ma sakatare general na ainihin Rabitatul Alam al-Islami a Makka, Dr. Abdullahi Ibn Abdul Muhsin, shine shugaban a lokaci. An gane ko? Na rubuta kuma na ɗauki takardar na miƙa wa Sheikh Umar Rajab, babban limamin masallaci ne a masallacin Gimbiya Amira a Makka, ɗan uwa ne masoyi, asalinsa ɗan Daneji ne amma kuma ɗan Saudiya ne. Ya ce malam ka kyauta. Na ce to ga sunan mutane guda huɗu. Na ba da sunan mutum huɗu a ɓangaren ainihin Izala ɗaya, kuma ɓangare ɗin na ba da mutum huɗu. Ce don Allah ku kira wasu. Kuma na gaya musu. Har a lokacin na yi tsokaci kan wani abu da yake faruwa, misali game da masallacin Sultan Bello. Su sun sani. To don girman Allah a haɗu. Ba ma jin daɗin rabu wannan. Kamar da na gaya muku, na ba da sunan mutum huɗu can ɓangaren, can kuma mutum huɗu. To ba su kaɗai ba, ɗaya ɓangaren ma na Izala na haɗu da ɗaya daga cikin shugabanninsu, shi kuma daidai kusan lokacin a Madina. Na fito daga masallaci, na ce to magana haɗuwa, rabuwan nan ba ta da daɗi. Shi ma na gaya mai cewa ni zan iya iyawata in ga cewa an rubuta ma shugabanni a kira mu, saboda ina ganin da wahala a ce a kira a Makka a jikin Ka'aba a zo a haɗu wani yaki, yana da wahalan gaske. Kyakkyawan zaton kenan. Kuma duk wanda ya san tarihin da'awar mu a nan Kano shekaru kusan 30 da wajen biyu, kai Umar ka sani, Tafsirinmu a ainihin masallacin Nigeria da zan je da yawacin tsakanin rigima saboda ɓangare kaza misali. Tafiyar Izala tafiya ce dunkulalliya ƙwaya ɗaya. Me dalilin rabuwar? Ko matsala ce fa kawai wani lokaci ta abin duniya. Tun wa'azin da aka yi a Port Harcourt a gabana aka yi, daga nan aka rabe. To sai na ce tun da Allah ya sa lokacin da Musa mai gandu Allah ya ji kanshi, ai a dalilin da ya rasu ne duk aka haɗu a Jos aka ce to ya kamata a haɗu. Uwa ya ce ku haɗu, ai Allah ne ya kawo mana wannan ilhama ɗin. Aka ce an haɗu. Ni ce to tunda Allah ya kaddara Malam Abubakar Giro Allah ya karɓi ran shi, to nan ma in aka je ta'aziyya da Allah a maimaita wancan abun arzikin a sake haɗewa ɗin. Wannan bai faru ba. To wannan ba daɗi. To ina tsammani ban sani ko Rabita ta kira su, ban sani dukansu ba. To da aka dawo ashe kila ni na yi laifi don me na ce a haɗu. To wannan shine dalilin magana ta. Don kila kar a je a yaɗa ma wasu ayyuka kaza kaza kaza. To ku ji daga bakina. Abin da ya faru shine abin da na gaya muku. Kuma sun san abin da aka yi. Sai aka ce da ni shugaba na kiranka. Aka kira wasu daga 'yan uwa a nan. Ka je ka same shi a ainihin hotel a nan Kano. Can kuma aka ce a kama je Abuja. Ba na ƙarƙashinka. Amma abu biyu sa na tafi. Na farko ka zamanto azillatan alal mu'minin a izal kafir. Ka kaskantar da kai ga mu'mini. Shikenan kawai dalili. Na biyu kwaɗayin la'alla wancan alkhairin ne Allah zai ƙara haɓakar da shi. Ashe ba shi ba ne, you're wrong. Ba wanda ya ba da kuɗin jirgin a jirgi, haka na tuƙa mota da iyali na tafi. Kuma da na je Abujan sai da aka ɗauki lokaci ba wanda mai kula ne. Sai ka ce na zo ganawa da honorable da ainihin His Excellency ko almajirai. Hatta kai jallin da na ce kai Ibrahim ka zo mu koma, na yi da iyalina muka tafi. Ma dai muka yi manage na ka sauka. To da muka zauna abin mamaki ashe wai magana wannan abin da ka rubuta. Na ce me na rubuta ne? Kafin wannan 2016 da aka yi wa'azi na Izala 2013 a ainihin Lagos, TBS ta Babale suka ban zo wurinku ba? Tsakaninku da Allah ban zo ba? Na zo har hotel ɗinku a nan Awolowo Road 2013 kafin wannan. Me na ce? Don Allah magana haɗuwa. In har rubuta takarda ko haɗin laifi ne, ashe ku kuka fara laifin da kuka ce kun haɗe ɗin. Inda shi ne. Kuma ne to me yasa kuka ce kun haɗu? Tambayar da har yanzu ba wanda ya ba da amsa kenan. To hikimar dawo da wannan magana fiye da shekara 6 ban ce ƙala ba, don kada a je a yaɗa ƙarya. A ce an yi kaza kaza, to ga abin da ya faru kenan. Dan a san wannan. Kullum muna fata cikin ikon Allah haɗuwar al'ummar musulmi ahlus sunna zai tabbata da yardar Allah. Yanzu ka ɗauki misali abin da ke faruwa a Gaza a yanzu don ka san muhimmancin haɗuwa. 'Yan Hamas, wanda zan zo kan wannan magana, da misali 'yan ƙungiyar Aljihadul Islami da kuma suwa 'yan ainihin Kata'ibul Qassam Izzuddin, da a haɗe suke, da barazanar da za su kai ƙofar ɗakin ƙasar da kuke kira Isra'il. Bana kiranta Isra'il, zan kuma gaya muku dalili. Da nasarar ba kaɗan ba ne. To sai dai kar ka damu, wallahu ghalibun ala amrihi. Ina nufin haɗin kai muhimmin abu ne. Har yanzu ni roƙon Allah nake a ce ahlus sunna a ƙasan nan a ce ga shugaba ƙwaya ɗaya da in yi magana duk za mu amsa. Shi muke nema. Ina yake? Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila imami. Da akan haɗuwar abin bai yiwu ba. To mai dalili? Lokaci abin duniya ne fa.
Abin da ya zo kuni na kenan. To wai daga ciki an babu kuɗi kaza kaza. Me kawo magana kuɗi ciki misali? To dan girman Allah muna nan muna kan kira a cin ku haɗe. Dan umarnin Allah ne. Bana tare da masu cewa a kwata-kwata ƙungiya kuskure ne. A'a, inda za a yi ƙungiya a ɗaya abin arziki, a haɗu akan sunna, a jure ma juna, a haƙura, ka ɓata min na ɓata maka, ba wani abu ne abin nan ba. Maslahar tafiyar tafi abin da ka da kai. Da kila za a samu manya su sa baki ko irin abin da ke faruwa ka dinga ji wai almajirai wannan ya caki wannan, wannan ya caki wannan. Menene amfanin shi saboda Allah? Majalisi zan majalisi na rudud da habaici wajen karatu. To daga cikin hadarin da illar wannan farraka din, ya ce wa ma shakwa ya au shakwa ka illa li fawda fil majami'i wa inqisami tara kullan lahu amalun wa sa'yun wa ma lithnayn hawlaka min wi'ami likulli jama'atin fina imamun walakin al-jami'a bila imami. Yace ba abin da ke damuna irin farraka da rashin jagoranci, kowa da yan aka rama kallawon shi da yan jama'a shi gwargwadon masu maka kabbara. Wannan ba shi ba ne mu ajandar mu. Ku dunkule ku cure har abin ya kai ga inda wani abu ma zai faru ga ɗaya daga cikin ahlus sunna, kafin ya samu taimako sai an kalli dangantuwarka da tafiyar ƙungiya tukun. To kungiyancin kenan. Ayo tare da ƙungiya. Eh? Yana karanta da abin arziki? To shine kungiyancin ai da muke magana. To ba shi muke magana ba. In za ka yi ƙungiyar ka to kar ka raba kanka da sunna. In ka raba kanka da sunna to sunna ta duk wanda ya kira zuwa ga sunna ne. Dr. Alhassan Sa'id Jos, Allah ji kanshi da rahama, bawan Allah, mutumin kirki, da ya rasu na tuka mota na je ta'aziyya har Jos. Nan ma na je ainihin gun shugaban ɓangaren Jos, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Shi ya san an yaka. Nan ma na ce to malam magana haɗewa. Sai ka ce to kawai wani ɓangare kake? Yadda ka jin nan. Na ce inda sunna take. Ku je ku tambayi labarin Beirut Road shekaru 30, 1990 wani abu. Nan na kira duk wanda ya san tafiyar. Na ce daga yau kada wanda ya sa kira na taro. Sai idan izala ta haɗe. Ban san wani ɓangaranci ba. Cewa ke magana wani ɓangare kake? Kar mu kalla muna magana tafiyar suna ne. Mu dunkule, mu cure. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala Allah bai ce wala takhtalifu a wala tafarraqu. Al-ikhtilaf shay wa tafarruqu shay. At-tafarruqu absha'u wa aqbahu wa ashna'u min al-ikhtilaf. Amma khilafa walidhalika khalaqahum. Na fahimci ɗora hannu kai baka fahimta ba. Akwai ikhtilafi iri biyu, akwai ikhtilafu tanawwu' da ikhtilafu tadad. Sabanin da san ba za a haɗu ba, ta ya za mu haɗu da mai zagin sahabbai musu? Wannan ba zai yiwu ba. Amma ni a malikiya nake sha, ya khalas yalla babu tafi. To ba waɗanda ya kamata a same su su dunkule su cure irin ahlus sunna. Wannan tsokacin kenan. Dalili biyu sa kai na kawo wannan magana. Har na amsa ma gayyatar saboda kaskantar da ka ga yanka musulmi. In ba haka ba ka isa ka kira ka gayyace ni in jan maka mai misali. Da an dunkule a dunkule ƙwaya ɗaya ne to san ce ga shugaban. Ni ba na buƙatar shugabanci, ba na so. Ni a samu jagora ya ja mu. Akan haka ne hata a nan Kano muka kafa tafiyar ainihin at-ta'awun a nan gadon kaya. Malamai guda biyar a lokacin, ba sai na gaya muku sunansu ba. A haɗu a dunkule muhimmin abu ne. Abin da na san ni kaɗai ba zan iya kaiwa gare shi ba sai da ‘yan uwana, to mu haɗu mana. Almar'u bi mufradihi da'ifun wa bi ikhwatihi qawi. Yatsa ɗaya ba ta cin taliya, silin tsintsiya ɗaya baya shara, hannu ɗaya baya tafi, gwada ka gani. Kuma suka ce icce baya kurme, a tree cannot make a forest. Wannan shine saƙon a dunkule. Allah ji kama Abubakar Giro. Wannan abin ya sa na tuna. Dama ina da ne abu biyu ne, ta'aziyya da kuma tsokaci kan wannan maganan. An kuma gaban yi ba sai yanzu. Komai ina bi daki daki ne. To dan mutane su san ko da an je an yada musu ga to ga abin da ya faru.
In laifi ne a rubuta takarda a haɗu. To ai a gidan mun yi, kun ƙi ne. Kuma sai zunubi a keɓe kamar da kuka jin nan. Kuma da aka ce an haɗe 2011 na burga mota ta har Sokoto, ba wanda ya gayyace ni, ba na buƙatar ma wata gayyata. Haɗuwar ce ne ta gayyace ni, an na rubuta baitoci na murna an haɗe. Har wasu na cewa ina fata ba ma haka ba ne, wai ai ma an roƙi Allah an yi tsinuwa, duk wanda ya jawo to Allah ya tsine mai. Nace a'udhu billah. To tsinuwa ce ta zo kenan yanzu? To fata na ba haka aka yi ba. Ba magana wata tsinuwa insha Allah, tafiyar sunna. Sannan izala alkhairanta sai ka tara ai ƙungiyoyi kafin ka samu irin nata wallahi. Duk ko me zaka ce? A bar shirka da ɓanna sai da izala ta zo. Su duk abin da zaka faɗa, za ka yi adawa da tafiyar, sai dai ka yi adawa da sunna. Ta yi aiki na kasiru wa tadmahillu wa tad'ufu. Ƙarfin ku sai ya tafi. A shi muna gani kuwa. Ana mata gugu da mu. Na farko ke. Abu na biyu, 1948 a watan Mai aka kafa wata ƙasa da ake kira wai Isra'il, ku lura, wai, ina waiwaitawa. Saboda wannan ƙasa da aka kafa ta, jini na mutane, menene jam'in jini ne? Jinaye. Hausa ta yi? Khalas. Da ƙwaƙwalen mutane suka kafa wannan ƙasa, kuma sai suka ɗauko sunan Annabi Yaƙub suka ba kansu, wai don a yarda da su. Annabi Yaƙub sunan shi Isra'il. Haka ne? Wa zai bani ayar da Allah ya kira shi Isra'il? Wa zai bani ayar? Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala. Qul fatu bi fatlu in kuntum sadiqin. Isra'il. Wannan suna kan zo a gaba biyu. Ko ka ce Banu da Bani Isra'il, ko kuma Isra'ilan tsurarta. To shi Annabi Yaqub sunan shi kenan. Kuma Isra'il na nufin Abdullahi, Isra, Abdu, Allah, Allah. Kun ji wuri? Kuma wace sura ce ma aka sa mata suna Suratu Bani Isra'il? Suratul Isra. Kuma a cikin sura ta 19 Allah ya ce me? أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Isra'il. To sai suka ga bari mu ɗauko sunan mu ba kanmu, don kusan a ƙur'ani ma akwai sunan babanmu Isra'il. Shi duk mutum in yana son ya tallata mugunta sai raba da mutanen kirki. Ta tsine shekaru 30 da suka wuce ba a karɓe shi a Kano ba sai da ya raba da yana karantar da hadda Ƙur'ani. Kuma kowa na so. ‘Yancin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Abinda suke nufi su yi attacking tsarin rayuwar iyali na musulunci ne. Muna son mu haɓaka tattalin arziki, ba gaskiya ba ne. Ku yadda da abin da suke faɗi, daga nan sace da ku, to kada aurar da yarinya in ba ta kai shekara 18 ba. To ku halatta auren jinsi, namiji da namiji, to mace da namiji, LGBTQ+. Amma sai an fara fakewa da zai hankalinka. To haka mutum yake. Ko mai kama kifi ne baya sanya ma kifi ƙugiya zanƙalƙal, sai ya raba mata tana. Ba haka ba ne? Ai dabara ce, ɗabi'ar ɗan adam kenan. To aka kafa wannan ƙasa suka raba wannan sunan annabin Allah Yaqub. Annabi Yaqub zai je yana kashe yara? A farɗa cikin mace mai ciki a fidda ɗan a ba alade? A yi rumba mai a masallaci mutane na sallah? Duniya ta yi shuru. Sannan ka ce musu Isra'il, sunan da yake nan. Shi yasa Sheikhin Malami Al'allama Mustapha Al'adawi Al-Muhaddith Al-Misri Yake cewa la walan nusammiyahum isra'iliyyin. Annabi Isra'il bari'un minhum, ba shi ba su. Ai kamar ka kira Kirista masihiyun, na sha faɗa kun sani ko? La yajuz. To amma dai sunan kenan a tafi. Kafin 1948 babu mutanen na auren Yahudawa. Suna warwatsa ne a duniya. Akwai irinsu a Ingila, iyalin gidan Cromwell, akwai su a Faransa, akwai Janissary a Rasha misali. To sai Ingila uwar munafinci sai ta yi kulli, aka yi wani taro da ake kira Balfour Declaration 1917. Sai suka shelanta za mu ba ku ƙasa ta kakanninku. Asalin fitinar suka tuɗaɗo kuwa. Kuma da aka shelanta kafa ƙasar 1917 ba ta tabbata ba sai 1948, shekara 31 suna ta shirye-shiryen zuwa. Malam aka dinga ganin tuɗaɗowansu, suka shigo suka mamaye wannan yanki. Shi suke kira Nakba, an-Nakbatul Ula. Kuma dole ka yaba musu a wani ɓangare, har an ce ma yaren Yahudancin ya kusa ɓacewa, amma sai da aka samu na Bayahude ƙwaya ɗaya, sai da ya matsa ya nace, sai da yaren ya dawo. Himma amma kan ɓata. Kuma sai da suka shekara 30 da suna fafutuka, suka dinga sayan gonaki na mutane, sayan gonaki, sayan filaye. To wannan kuma shine plan ɗin da duk wanda ke son ya mamaye maka zai yi, ya dinga sayan shagunanku. Mu kuma ga talauci, mutum ya ga kuɗi ruwa sai ya mance da komai. Daga nan sai su canza sunayen unguwanninku. Yanzu in ba rainin hankali ba ka ce a Kano akwai unguwa mai suna wai No Man's Land a Kano? Ka ce ba garin kowa ba? Kai ka je Enugu ka ci No Man's Land mana in zai yiwu. Je ka Zaria, ƙauye ne na musulmi da yawa, amma suka kama kiristoci suka same suna Graceland. Asalin sunayen ƙauyukan na ƙauyawan ya ɓace, an cika shi da coci. Me ke faruwa? Talauci. Gidan da za a sayar miliyan 1 sai su baka miliyan 5. Kaga wasu ka ce miliyan 5, Allahu akbar, ai salati 10 ga annabi. To a lokacin da baka san mutuncin kanka ba abin duniya, za ga mu da wulakanci inda kwaɗayi. To haka suka yi wato Filistinawa suka mamaye wannan yankin ta hanyar kuɗi da kuma ƙarfin soja ma kai. Ai farko Uganda aka so a basu. Ya, Uganda. Ina ma can aka tura su. Tare da ko ina fitina ne. Hitler sai da ya kashe wajen miliyan nawa, ko dai an kuzuta lamba ɗin. Abin da kira Holocaust. To suka je suka mamaye wannan yanki a hankali, a hankali, a hankali. Aka yi yaƙi 1967 ranar 7 ga watan June. Suka ƙwace manyan garuruwa irin su Asqalan, garin Ibn Hajar. Suna kiransa Ashkelon. Yanzu haka Asqalan tana Isra'il, wanda ƙasar Filistin ne. Irin su Haifa, irin su Golan Heights, irin su West Bank. Na'am. To wannan yasa Falastinawa suka kafa ƙungiya irin su PLO. Sai shugabannin Larabawa suka dinga wato wasa da abin. Wasu suka ce to ai wannan struggle ɗin ba na musulunci ba ne, na Larabawa ne, ko musulmi ba ruwanku ciki. Inda suka samu matsala matsala kenan. Aka zo aka ce a abin kawai na su ya su ne. Yanzu an maida abin kawai daga ainihin Hamas sai Hamas. Sai ƙungiyar Kata'ibu Al-Qassam, Izzuddin da kuma Saraya al-Qudus. To su ne kuma suke ɗanɗana ma Isra'ila yadda kuke kiranta dutse a hannu ba aya ba. Za ka sha mamakin abin da ke faruwa. Tare da ga abin da ke faruwa da ake wa musulmi a Gaza. Yanzu ku fa yanzu fa mun yi sallah, kowa cikin kwanciyar hankali ko? Za mu koma gidajenmu gun iyalanmu insha Allah. To yanzu haka mutanen Gaza ba su da wannan ni'ima ɗin yanzu. Sam, ƙauyen gaba ɗayan kewaye shi. Abinci baya shiga, ruwa baya shiga. Ya Allah, ka kafar yaro can Cinya can, ƙafa can. Amma su ba 'yan ta'adda ba ne, shafu da mai ne. Amerika ta taho da makamai duk Turai, sai muka ce ku yi, wallahi Allah ya alkawari za a samu galaba a kanku. Lokaci ne. A Sheikh Dr. Usman Al-Khamis mai hukumatu minata yake cewa la yaghurrannakum at-tahalufat wat-ta'irat wal-mutafajjirat. Alkawarin Allah ne. Wala al'umma wanda suka fi ku, matsala ce ta lokaci kawai. Ta haka suka mamaye wannan yanki. Majalisar da ake ta Ɗinkin Duniya ta yi iya iyawa a baki kawai ta ce Isra'ila abin da ke yi ba daidai ba ne, amma ƙarya ne, duk bakin ɗaya ne. Ƙuduri ya fi wajen 1000 ta sa ƙafa ta share. Daga cikin fitaccen ƙuduri akwai ƙuduri mai lamba 2334 na 2016, kwana-kwanan nan kenan. Suka ce abin da kuke yi mamaye wa mutane gidaje ne da ya daɗe da ba a taɓa samun irinsa a tarihi ba. To yanzu bala'in ma masallacin Al'aqsa da aka yi Isra'i da annabinmu nan suke shiga. To shi ne su waɗannan bayin Allah da ba su da ƙarfi, ƙarfinsu Allah, da ba su da kowa, Allah shi ne nasu. Kuma suka ce ƙarfin mara ƙarfi rashin ƙarfin shi. Kun gane Hausa? Ƙarfin mara fantastic kenan, kaga da rauni ya kai rauni sai nemi taimakon Ubangiji. Wal hunaka aqwa min Allah rabbil alamin. To abin da ya rage musu kawai su haɗa kai, wannan haɗin kan shine kullum. Ba daɗi. To da haka makasudin wannan magana shine daga cikin bayanan da muku a taƙaice na baku, muna roƙo kowannenmu in ya je gida ya yi ƙoƙari ya hana ido bacci ko raka'a biyu ka roƙa musu Allah. Don girman Allah ku yi haka. Za ka ji abin ya taɓa zuciyarka. Mun yi magana a wani gari shekaran jiya, ya ce malam ka gani yanzu tsoho ne, ce ban da lafiya, zama da kyar, tashi da kyar, amma da ka faɗi wannan sai na ji ashe cikin ni'ima nake. Abin da ake musu a Gaza, an katse ruwa, an katse komai komai. Munafukan 'yan jaridun duniya sai a irin su BBC, shi yasa na ma daina sauraron su. Ko ma'aikatan namu na Hausa ne, to abin da aka ce su shi za su yi, ai ba su da ra'ayin kansu, tunda neman kwabo suka je. To ka saurari me bata lokaci? Ba kuma BBC kaɗai ba ne, duk kafofin haka suke na yammacin duniya. Al Jazeera ita take ba da labarin abin da ita ma saboda rigima da ke tsakaninta da ainihin su ƙasashen Laraba. Yanzu an bi Isra'ila ne ake bi ake rarrashinta, tunda har tana kiran kanta, tana kiran sojojinta the unconquerable army, sojin da ba a isa a taɓa su ba. Malam sai 7 ga watan nan na Oktoba, Asabar da ta wuce, sai suka ga abin mamaki. Suna da wasu rindima-rindimin mashin da ake kira dome, wato alƙubbal hadidiyya. Idan su 'yan Hamas sun jefa musu makami mai linzami, waɗannan domes suke cafke su, su zubar da su, suka kaɓe su. Shekaru 2 sai suka ga wato kashi 80 cikin 100 na abin da aka jefa dome ɗin ta kasa. To mutanen nan fa bayan da muka san su ba, da dutse suke jefa mana, sun kuma makami mai linzami, ku ji tsoro. To abin da ya ƙara tada hankalinsu Asabar da ta wuce ranar 7 ga wata, sai ga su har cikin Tel Aviv. Yanzu haka filin jirgin saman Isra'ila Ben Gurion Airport baya aiki, an tsayar, sun tsorata sun rikice. Kullun cikin ƙasƙanci suke. An gane ko? Duribat alaihimul maskana zilla aziltu maskana, kullun cikin ƙasƙanci da talauci, makamin da sauransu. In ba ka ba dan me ƙasashe nawa suka tsorata suka zo? Sai aka tambayi wani wakilin Filistin, me za ka ce game da harin da Hamas ta kai? Sai ce a Yanzu baka tambaye ni shekaru 70 ba ana kashe mutane, baka yi magana ba, sai wannan lokaci da tura ta kai su bango. Yanzu da Rasha ta fada mai Ukraine kuna ta surutu, an je an mamaye, an mamaye, ba kwa maganin mamayen Isra'il da ta yi? To ai Allah ya ba da amsa, wal kafiruna humuz zalimun. To menene abin da za mu iya yi? Shine wallahi addu'a, wallahi addu'a. Yau addu'a ku ce Allahumma ansurhum alal mu'tadin, alal ghashimin, alal zalimin, alal mujrimin, alal irhabiyyin, yan ta'adda, terrorist. Ku roƙa musu Allah. Haka lokacin sallar dare, an gane ko? Masu cewa ai ba da wannan ake samun, to da me za su samu nasara ne? Addu'a karkare na ta. Shafi'i na cewa a cikin diwani, atahza'u bid-du'a wa ma tadri bima sana'a ad-du'a sihamul layli, sihamul layli, ji Imam Shafi'i. Walakin lahu amadun likulli amadin qida'u. Sihamul layli la wal kulli amadin qida'u. Yace kana wasa da addu'a? Abin da yake cikin dare idan ka aika kibiya ce cikin dare wanda in ka cilla sai ta kai ga target ɗinta? Sai dai komai akwai lokacin da sai ya kai tukun. To da haƙƙi ne a kan mu roƙa musu Allah ya ba su nasara, Allah a ƙasa ta dawo hannun musulmi. Amma ta'addancin ya kai ta'addanci, zaluncin ya kai zalunci. An kama sojojinsu da yawa, adadi da yawa, adadinsu masu mutu. Kuma ka san abin da ke da matsala, wanda ba ka tsammani zai maka ya maka, ya fi ciwo. Saboda su Filistin sun saba da wannan abu, kusan kullum ana musu. Ku ne kuka ce kun fi ƙarfi a taɓa ku, sai malamai suka ce sai Allah ya tona musu asiri, ashe sojin ƙarya ne. Gashi an zo an shiga cikin gidanku, ina maganin kun fi ƙarfin a samu galaba a kanku, gashi har gidanku. To wannan so mun taɓe ne gare ku kenan, ku jira abin da zai biyo baya. Allah ka ji kan masu mutuwar shahadar su, manyan su Allah ka ciyar da su, ka tufatar da su, ya rabbal alamin. Ƙasashen Larabawa da suke yin abin da ake kira at-tatbi, mai tatbi, a zo a zauna lafiya. An yi zama a Oslo shekaru 30, me aka samu? Har Yasser Arafat ya mutu, me ya faru? Mahmud Abbas shugaban Falasɗina, me suke yi? Duk yaransu ne kawai. Me za ka yi da irin shugabannin Misra misali? A zudda jinin mutane kuna kallo, kun ja baki kun yi shuru, kuna ganin kuna da ni'imomi? La ilaha illallah. Duk jinin da ya ɗiga kuna da iko, ba ku yi magana ba, ba ku yi Allah wade ba, condemnation ma fi ƙarfinku. Sai fitowa kuke wai ƙungiyar Larabawa suna Allah wadai da kashe farar hula da ɓangarorin nan guda biyu suka yi, Isra'ila da kuma Filistin. Ka ji fa? Shekaru 70 ana zuda jinin mutane. An kai su makura ne suka ce kai jama'a ya isa haka. Suka fito da wani yunkuri mai suna Tufanul Aqsa. Suka ce imman nasar wa imman shahada, ba duk mutuwa za a yi ba. Shi ba Yahudi shi ke tsoron mutuwa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimazalzal. Ba shi kenan ba. To menene? To Allah ya taimake su ya ba su nasara. Abu na uku na ƙarshe, shi ma na baku ne a taƙaice. Allah ya sa mun karanta har mun kammala kitabul tahara, kitabul miya wanda ba hadisai da yawa, mun shiga kitabul haid wal istihada. Mun samu hadisai nawa a ciki? Ya duka duka shi kitabul haid wal istihada mun samu hadisai nawa? Jumla dai hadisai 360 za mu 91. To magana da na fara muku, yawaita ma annabi salati. Nake son kowa ya haddace wannan baitin. Madalla.
Wani baiti ne yana magana kan yi ma annabi salati. Ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allahu yajzi man yusalli marratan asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Inna salata ala nabiyyi wa alihi hatmun wa man adahu nala jahima. Mimiya ce man la yusalli lam yafuz bi shafa'ati wa yuzadu an haudin nabiyyi athima. Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Tanalu jannatan wa na'ima. Allahu yajzi man yusalli marratan. Allahu yajzi man yusalli asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Asharan wa yaskunu fil kusaki. Allahu yajzi man yusalli marratan. Yajzi man yusalli asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Wa yaskunu fil jinani. Inna salata ala nabi wa alihi. Inna salata ala nabi hatmun wa man adahu nala jahima. Wa man nalahu man la yusalli lam yafuz bi shafa'atihi. Man la yusalli lam yafuz wa yuzadu an hawd an-nabi athima. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu alayhi wa sallimu hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allahu yajzi man yusalli marratan. Allahu yajzi man yusalli asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Man la yusalli lam yafuz bi shafa'atihi. Lam yafuz bi shafa'ati. Wa yuzadu an khawdin nabiyyi afi. Daya shine baiti na biyu. Allahu yajzi man yusalli marratan asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Kuma Allah zai zaunar da kai muqima, wuri na mutunci cikin gidan aljanna. Baiti huɗu ne ba yawa. Da yake na son a haddace, wa zai bani biyun farkon nan? Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allahu yajzi man yusalli marratan asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Biyun nan mu fara da su, wa zai kawo min biyun nan? Ban ga hannaye sun ɗaga ba. A sake maimaitawa ne? Shikenan. Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allahu yajzi man yusalli marratan asharan wa yaskunu fil jinani muqima. الجنان مقيما. إن الصلاة على النبي وآله. إن الصلاة على النبي حتم ومن آداه نال جحيما. Abin da yake cewa ai inna salata ala nabi wa alihi, shi fa salati ga annabi da iyalan gidan shi hatmun dole ne. Wa man ada, duk wanda ya ja in ja da wannan, nala jahima, zai gamu da wutar jahim. To amma tsaya, sai suka ce to idan ka ce alayen annabi suwaye? Abu Lahabin yana cikin alayen annabi, hadda shi? Na'am. Alun nabiyyi humu atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi. Law lam yakun alahu illa qarabatuhu salla al-musalli ala at-taghi Abi Lahabi.
In ji mawaki kuma. Kaji wata sabuwar. Yake cewa alun nabiyyi kaga humu atba'u millatihi fa. Ku ɗin nan ku ne alun nabi, mu ɗin nan insha Allah ta'ala. Sai ce min al'ajimi, daga cikin al'ajim wanda suke ba Larabawa ba, wasu dani da baƙaƙe, wal arabi, su ne alun nabi. Sai ce laulam yakun alahu illa qarabatuhu, inda za a ce alayen annabi dangin shi ne kawai, ato sallal musalli ala taghi abi lahabi. Kenan mai salati sai ma wancan shi ma salati. Kenan sai ka fito da waye alayen. Baitoci nawa? To na maimaita, wa zai kawo? La haula wala quwwata illa billah. To bismillah malam. Wa na'ima. Madalla. Asharan. Ahsant. Ina na uku? Wallahi yayi ƙoƙari. Masha Allah, masha Allah. To sai zuwa. Shi ya ƙoƙari fa. Baitoci huɗu ne, biyu kawai aka kawo. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku sake faɗi. Wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Hatta tanalu
jannatan wa na'ima.
Allahu yajzi man yusalli marratan.
Allahu yajzi man yusalli marratan.
Asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Asharan wa kaga wannan yana fassara ma'anar hadisi ne ko? Man salla alayya, yawa Allah zai mai goma. Shine Allahu yajzi man yusalli marratan asharan, ba wannan kaɗai ba, wa yaskunu fil jinani muqima. Allah ka ba mu haka. Allahu yajzi man yusalli marratan, Allahu yajzi man yusalli asharan wa yaskunu fil jinani muqima. إن الصلاة على النبي وآله، إن الصلاة على النبي حتم ومن عاداه نال جحيما. من لا يصلي لم يفز بشفاعته، لم يفز. Yace duk wanda baya salati ba zai rabauta da ceton shi ba, shiwa ko man la yusalli lam yafuz bi shafa'ati. To mana wa yuzadu an haudin nabiyyi athima. Wa yuzadu, an yi karatu da zayu ne ko da zalun? Da zalun shine na korewa. In ka sa zayun ai ƙari kenan ko? To za a kore shi an haudin nabi, daga tafkin alkausar. Athimin yana mai laifi. Da na so kwata-kwata ma majalisin yau haddace wannan baitocin ne kawai don a samu isasshen lokaci, amma gashi har yanzu mutum ɗaya ne kawai. Da ka ce? Abubuwa sun yawa ko? Shi abubuwa sun yawa. To Allah ya sauƙaƙe mana su. Ku faɗi, sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Hatta tanalu jannatan wa na'ima. Hatta tanalu
jannatan wa na'ima.
Allah عشرا ويسكن في الجنان مقيما. عشرا ويسكن في الجنان مقيما. إن الصلاة على النبي وآله، إن الصلاة على النبي وآله حتم ومن عاداه نال جحيما. حتم ومن عاداه نال جحيما. من لا يصلي لم يفز بشفاعته.
من لا يصلي
حوض النبي أثيما. Shin baitocin nan wani iri ne? Ra'iya ce ko mimiya ko ba'iya ko ta'iya? Mimiya. Har wa yau wa ya haddace? To, bismillah malam.
Ahsant, jamil ya walad, barakallahu fik. To sai kuma wa? Ban ga hannu daga baya ba. Wai tsakanin yara da manya wa ya fi saurin hadda ne? Ai ba za ka haɗa ba ai. Shi yaro yana ce fa ne ne? A to. Ai shi yasa suka ce ta'allamul baba qabla an yuqala lakum baba. Amma na gaya muku game da wancan baitin kuma in ka ce alun nabi, to alun nabi su ne mai mabiyan shi. Alun nabi humu atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi. Law lam yakun alahu illa qarabatuhu sallal musalli ala taghi abi lahabi. Wannan ya ƙara sura minti nawa? Na'am? Lokaci yayi ko? To zan so ne in samu ko mutum uku. Buri na kenan. Da niyyata ma kowa zo da takarda ya rubuta. To mu sake faɗi a karo na ƙarshe. Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Hatta tanalu jannatan wa na'ima. Tanalu jannatan Allahu yajzi man yusalli marratan.
wa na'ima. Allahu yajzi man yusalli marratan.
Asharan wa yaskunu fil jinani muqima. Asharan
wa yaskunu fil jinani.
Alihi.
Inna as-salata 'ala an-nabi wa alihi.
Hatmun wa man adahu nala jahima.
Hatmun wa man adahu nala jahima.
Man la yusalli lam yafuz bi shafa'atihi.
Man la yusalli lam yafuz bi shafa'atihi.
Wa yudhadu an hawdin nabiy athima.
Wa yudhadu an hawdin nabiy athima.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.